Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Yau za mu muku bayani ne akan wani application wanda zai ba wayarka damar samun space da kuma goge mata virus ɗin kanta. To, wannan application ɗin ba kowanne ba ne, sunansa Junk Removal. Da farko muna roƙonka da idan baka mana subscribe ba, ka mana subscribe. Sannan ka danna alamar ƙararrawa. To, kafin nan da farko za ka shiga Play Store. Ma'ana ka Play Store naka, sai ka yi search Junk Removal. Kuna ganewa ai? Yawwa. Gashi nan searching Removal. Yawwa. Kana farawa ma zai nuno ma haka, amma in ba ka son, in ba ka iya taɓa can ɗin ba, ko kuma a ce ka yi haka. To, wannan shine application ɗin. Wanda aka rubuta Memory Removal Cleaner ba Junk Removal. Abin da za ka rubuta kai Junk Removal za ka rubuta. Ka gane? Sai in ya nuno ma haka, sai ka shige shi, wato sai ka yi open. Mu bari muyi open. Mu tun da muna da application ɗin. Bari mu shiga. A kaman jirgi zai ba. Yawwa. Bayan ya wuce. Bayan ya wuce ka danna allow. Bayan ka danna allow, zai yi bara na close ɗin. Na. Yawwa. Bayan ya nuna muku haka, sai ku taɓa junk files. Za ka ga zai nuna muku haka junk files. Kun gane ai? Junk files zai ta haka yana searching. Wato yana searching application ɗin da za ku yi delete nashi. Kun gane ai? To yauwa, muna tsaye da ku, kar ku samu damuwa. In yi haka kawai zai baka option, zai nuno ma clean a nan, sai ka taɓa kai clean. Da farko za mu ce muku wassalam, wato a ƙarshe mun gode kasancewa da Adams Tricks TV. Thank you for contacting me. Da Allah a taimaka a mana subscribe, sannan a kalla wannan abin da muke da kuma ka clean direct a nan. Thank you.